عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مامون السماء رسولنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة yan uwa, musamman waɗanda suke tare da wannan gidan talabijin, gidan rediyo mai suna Bakandamiya, wanda ke gabatar da wannan shiri mai suna Mambarin Musulunci, wanda alhamdulillah in ana tare da mu yanzu muna bayani ne akan irin abubuwan da suka faru ga manzon Allah sallallahu alaihi, ma'ana na haƙurinsa, akhlaq nasa, ma'ana ɗabi'o'insa. Muka ce yana daga ɗabi'o'insa haƙuri. Mun yi magana satin da ya wuce akan irin izayar da kafirai suka yi masa da irin yadda aka karya masa haƙori a ranar yaƙin Uhud, amma duk bai ce komai ba, da kuma irin yadda dai abubuwa suka faru gare shi amma ya haƙuri. Yanzu ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya, kamar yadda alƙali ya faɗa cikin littafin shi Ashafa, wanda yake bayani a cikin ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya fara da haƙuri. Haƙurin nan yana da muhimmanci ƙwarai, shi yasa muka ɗauke shi daga cikin ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wata rana an je wani yaƙi, bayan an dawo an ce wani yaƙi ne da ake ce mashi Zatin Riqa, gazwat Zatin Riqa. To bayan an dawo bisa hanya an dawo, sai gajiya ta samu sahabbai, suka ba da shawarar cewa ko a ɗan tsaya a huta, in rana ta ɗan karya sai a ci gaba da tafiya. Shikenan sai suka bi ɗan ma manzo Allah sallallahu alaihi wata inuwa mai kyau, sai suka ce to ga inda shi sai da na Rasulullahi sallallahu alaihi zai tsaya. A su kuma kowane je da shi da abokin shi suka samu wurare. Shi manzo Allah sallallahu alaihi aka ƙyale shi kaɗai saboda ya huta. Can sai wani wanda ba musulmi ba, wanda ake ce mashi Gawras bin Harisa, to shi sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai, su kuma sauran sahabbai sun janye can su kadai, su kuma suna wannan na tattaunawa da abokansa, wannan kuma ya kwanta shi ma yana bacci. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dan kwanta, ya zaci kamar bacci yake yi. To shi ko sai ya hango shi manzon Allah din shi kadai kuma nesa da sauran sahabbansa. To sai ya ce ma abokansa, shi wannan Gauras, sai ya ce masa in yau ko ga wata dama can ya samu wadda zai yi amfani da ita. Suka ce menene? Suka ce, ya ce ga Muhammadu can yau shi kadai, har yake cewa wai in bai samu dama kashe annabi ba to shi Allah ya kashe shi. Sai ya taho ya ɗauko takobin manzon Allah ɗin, ya taho a hankali. Dama shi manzon Allah ya rataye takobin shi ga wannan icce wanda yake kwance a wurinsa. Sai ya ɗauko takobinsa ya zaro, ya zaro kenan ya ɗaga, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi zaune. Sai wannan Gauras yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi, ya ce yau kuma wa zai hana in maka abin da zan maka? Ma'ana yana cewa zai kashe manzon Allah, wa zai hana in kashe ka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi Allahu, ma'ana Allah. Wannan takobi sai makyarkata ta kama shi, sai takobi ta faɗi. Ta faɗi kenan, sai shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ɗauka, sai ya ce to kai kuma wa zai hana? Ya ɗaga ya ce wa zai hana in sare ka? Sai ya ce kai mazumunci, tunda shi bai san Allah ba. Ya ce kai man afuwa, kai man kaza, kai man, ya dinga magiya. Manzo Allah sallama ya ce tashi na ƙyale ka. Ce to shi ko ya ɗauka, ce to ka musulunta mana ƙyale ka. Sai ya ce shi fa ba zai musulunta ba, amma na ɗaukan ma alƙawari daga yau ban ƙara shiga cikin ma, ba wai in zan ma wani abu ba, ko gani ne zan za ma wani abu ba zan ƙara shiga ciki ba. Ta ɗaukan manzon Allah sallallahu alaihi alƙawari. Kaga irin afuwa ta manzon Allah, mutum ya taho yana neman rayuwarka amma bai samu dama ba, kai kuma ka samu dama amma ka kyamari da wannan dama, sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi bai ƙyale shi. Kuma ko a kaidar shari'a muna da dafa usa'il, in mutum ya taho zai kashe ka, kai dan ka kashe shi ba wani laifi kai ba. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama an ba labari ma duk yaƙoƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bai taɓa kisa ba sosai ɗaya.
So ɗaya kawai wani mutum shi ma mubaraza ya nema sai da shi, ya ce ina Muhammadu ya fito su fito na fito, yana da wani doki wanda yana bashi abu kaza, yana bashi abu kaza, yau yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. To an ce wannan mutumin shi kadai ne manzo Allah dan soka da wani dan tsinken tsamga, shi kadai ne ya ba ma kibiya bace, shi kadai ne manzo Allah ya taɓa kashewa a cikin tarihi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai afuwa ya ƙyale shi. Da ya koma da yan uwan nasa ya ce kai ga dama ka samu kake amfani da ita. Ya ce haba haba, ya ce ai duk ya gaya masa yadda aka ya ce ai shi tun da yake bai taɓa ganin mutum mai karamci ba, mai haƙuri, mai afuwa ba kamar Muhammadu. Ya ce ka ji dai abin da ne zan mashi, amma ƙyale da bai man komi ba. Ya ce yana ma shi da kanshi yake yi ma manzon Allah sallama isar da aiki, ma'ana yana nuna manzon Allah mai karamci ne, mai daraja ne. Kullum muna faɗa cewa mafi yawan nasarorin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi ya ci wajen yaɗa addinin nan da kyakkyawar ɗabi'a ya ci nasara, ba da yaƙi ba. Shi yaƙi larura ne, sai ya kama ba yadda za a sana ake yin sa, amma mafi yawa da ɗabi'o'i kyawawa manzo Allah sallallahu alaihi samu nasara, kamar yadda Alfaza zai kira masa yana cewa hisalun idilul awliya amin al-ida. Manzo Allah sallallahu yana da ɗabi'o'i wanda suke mai da maƙiyi ya zama masoyi. Maƙiyin mutum in kai mai ɗabi'a mai kyau sai ya zama masoyi, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake gaya mana idfa billati hiya ahsanu sayyi'a fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma laqaha illa alladhina sabaru wa ma laqaha illa dhu hazzin azim. Allah ke faɗa mana yana cewa ka ija mummuna da kyakkyawa, in an ma mummuna kai kyakkyawa, fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai wanda ke akwai kiyayya tsakaninka da shi ya zama ka annahu waliyyun, ka ce masoyi ne hamim, mai tsananin soyayya gare ka. Mutum nan duk da ya ma sharri kai mai alheri, to kai ka sa shi kunya, sai zan bai abin da zai kare ma wannan magana ka riga ka kashe ta kenan. Gashi shi ya taho da niyyar sharri, amma an mai alheri, ma'ana an mai ahuwa, an ƙyale shi. Anas Allah ya kara masa yarda ya bado labari cewa wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna tahiya tare da shi. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yafa wani mayahi mai kauri, shi mayahin yana da kauri. Kawai suna haɗuwa da wani mutum, ba abin da ya sai kama mayahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fisgo ta baya. Mayahin nan da ya fisgo har sai da ya mai shaida. Al'adar ɗan adam in an kama rigar shi aka ci kunkuye shi, za ka ga bisa jikin shi ya shaida, ba sai da ya mai shaida ga wuyansa. Ya hisgo manzon Allah ce ya aka sai ce a zuwa ne ka bani raƙumma guda biyu, kuma raƙumman guda biyu guda ka ɗora man sha'ir ci bisa shi, sha'ir wani abinci ne nasu wanda suke ci, guda kuma a mai kayan dabino, guda a sa a ɗora man sha'ir, guda a man kayan dabino, kuma ba cikin dukiya zaka ba, ba taka zaka bani ba, dukiyar Allah ba taka ba, ba ta iyayenka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya gaya manzon Allah cikin dukiyar Allah zaka bani. Sai manzon Allah sallama ya ce ah, wai yanzu wannan saboda me aka yi haka? Saboda kawai zan baka wani abu shine sai ka yi wannan. Ya ce sai ya ce mai to dukiya dai dukiya Allah ce, ni kuma bawan Allah ne, to amma wannan abin da kai mani gaskiya sai na rama, ka gane ko? Sai ce ai dama abin da ya sa na ma haka yana daga ɗabi'ar ka, kai an ce duk yadda mutum ya muna na maka baka ramawa da mummuna sai dai ka mai alkhairi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya dariya, an ce ya bulmushi, shi manzo Allah bai dariya har ya kyalkata ka wanda yake gata, a'a yana mulmushi ne dai, an ce har sai da haƙoransa suka bayyana. Ya ce to sai je ya ce a ɗauke shi a kai shi inda ake aje abinci, aka kai shi aka ɗora shi bisa raƙumi guda, aka aza mashi kayan sha'ir, raƙumi guda kuma aka ɗora mashi dabino. Wannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Mutum ne ya zo yana neman kai mai wani abu, kuma sai da ya bata ma rai sannan zai samu abu. Ka san wannan abin ya isa in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ai ba wanda za a samu haka, mutum ya zo neman abu wurinka kuma ya yi maka wani abu wanda bai dace ba. Wannan yana daga afuwarsa sallallahu alaihi wasallama. Wata rana ma akwai wani mutum da shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama, shi manzon Allah in buƙata ta taso mafi yawa shi buƙatar sa ba ta sa a shiranci, amma in rance ya tashi to yana ansa, to ya anshi Rance na abinci ya taimaka ma wani da shi, amma suka yi alƙawari da shi bayan kwana kaza ka zo ka ansa. To shi wannan balarabe da aka shi wannan, ko da kisoshi na zuwa da yawa, wasu na cewa shi ya ansa, wani na cewa wani ne zo ya ansan masa. To da aka lokacin an yi alkawari bayan kwana ka zo ka anshi abin da aka ranca ɗin nan. To shi ma yana haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi yana zuwa nan da yake, sai yadda wancan ya cikuikuyi manzon Allah, shi ma sai ya kama shi ya cikuikuye shi, ya kama tufafin shi, ya tsananta mashi, ce sai ka biya ni kuɗi na. Dama ku 'yan gidan Abdulmutallib taurin bashi gare ku. Wannan magana mai girma, wai ku bani Muttalib dama taurin bashi gare ku, saboda haka ka bani kuɗi na. Wannan abu ya sa sahabbai suka taso, hususan Sayyidina Umar ya tashi zai kama shi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rabi da shi, rabi da shi, inna li sahibul haqqi maqal, wanda ake bi wani abu mai haƙƙi yana da magana. Ya ce amma dai abin da za ka yi mai Umar, shi ka umarce shi ba haka ake biyan bashi ba, ni kuma ka umarce ni cewa in bar riƙe ma mutane kuɗi, in bar taurin bashi. Abin mu ya kamata guda biyu kai mansiya, ba shi za ka faɗa ba shi kaɗai. Shi abin da za ka ce mashi ba haka ake biyan bashi ba. In an zo ana bin mutum bashi ba kama shi ake ba, a ci mai kwala, a hada zagi, tunda cewa ku yan gidan wane taurin bashi gare ku, kaga zagi ne. Sai Umar ya ƙyale shi, ya ce to kai da muka yi alkawari da kai bisa wannan bashi da aka ansa na abinci, ai ba mun yi alkawari da kai ne zuwa lokaci kaza, mun yi alkawari da kai ne cewa so yanzu sauran kwana 3 alkawarin ya cika. Sai manzo Allah sallama ya ce to kai Umar ka je ka biya shi sa'o'insa, ma'ana tiyoyin da yake bin mu na abinci, kuma ka ƙara mai da tiya kaza saboda ka razana shi. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba shi ya razana ba, a shi aka razana. Wai taso da Umar yayi dan ya kare manzon Allah, to shi an tara mai hankali. To saboda tara mai hankali da aka yi, a ƙara mai ma a biyan bashin ya wuce yadda aka yi mashi. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai afuwa, mutum ne mai haƙuri. Duk abin da kai ne to ba da za a yi saka ma da mummuna, sai dai yana sakawa da kyakkyawa ƙwarai da gaske. Yana da haƙuri ƙwarai da gaske, haƙurinsa ya isa ƙwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi ya haƙura a bisa isar da aika. Aikan nan ya ɗauki nauyinsa duk inda ake buƙata sai da ya kai shi. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi aikin nauyi gare ƙwarai da gaske. Susan Qur'ani nan Allah na gaya mana cewa inna sanulqi alayka qawlan saqila. Duk sanda aya za ta zo manzon Allah, to in cikin sanyi ne to sai an ga yana zufa saboda nauyin aikin da ke zo mashi kafin magana da mala'ika ba ƙaramin abu ba ne ba. Haka kuma shugaban Aisha radiyallahu anha take cewa in suna tare da manzon Allah ko yana jingine da ita, in aike ta sai ta ji wani irin nauyi. An ce ko bisa taguwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, to in aike zo mashi ita taguwa sai ta tsugunna, sai ta durƙusa saboda nauyin aikin, tunda Allah ya ambace shi qawlan saqila. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haƙura bisa wannan, ya haƙura bisa isar da aikin ƙwarai da gaske. Wani dan uwa yana mai waƙa yana cewa saboda haƙurinsa, yana cewa shine alƙali, shine limami, sallar duk da ake tunda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sallah ya haƙura a bisa yin sallah, bai taɓa sallah shi ɗaya ba tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake har Allah ya shirya lumfashinsa. Tunda Allah ya ce mai ayi sallah cikin jama'a, ya haƙura yana ba da sallah na cikin jama'a. Sallah ɗaya ba ta kuce mai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin jama'a ba. Ya haƙura a bisa shi ne alƙali, kowa ya zo mai da shari'a shi ne, shi zai ba da limanci, shi zai ba da alƙalanci, shi ne mai wa'azi. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haƙura a bisa zama kumandan yaƙi, shi ne ke gaba in za ta yaƙi, kuma nan gida shi ke tsare da wannan abubuwa, kuma in za ta yaƙi shi ke jagorantar mutane a fita. Ba a taɓa samun a wata ɗaya ba ko kwana 20 manzon Allah na zaune gida ba tare da an tafi wani ba. A'a, har ma yake cewa baicin gudun ka in tsananta mutane, da ban aika wani yaƙi ba sai na zama ni zan jagorance shi. Amma saboda in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hita, to dole ne kowa ya hita. Wata ran sai ya zauna ba zai hita ba saboda ya samu ya sauka mutane, sai ya tura a tafi wurin yaƙin ƙwarai da gaske. Sallallahu alaihi wasallam shine kwamandan yaƙi, shine limami, shine alƙali, shine babban likita. In ciwo aka ji shi za a zo wurin shi ya haɗe yadda magani zai samu.
Shi ne in shawara gare ka gurin shi zaka taho ka bi shawara na ƙwarai daga sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ke ba da fatawa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu wanda ya taso wurin shi za a zo. In bashi mutum ya mutu, yana cewa wanda ya mutu yana bin, ana bin shi bashi, ba abun biya, a zo ni zan biya mashi. Wanda ya mutu ya bar 'ya'ya ba wanda zai rene su, to a kawo ni na in rena. Manzo Allah sallallahu alaihi ya haƙura a bisa wahalar iyalinsa, yana da mata tara. In mu yanzu mace ɗaya ce amma sai ta dame ka, amma shi manzo Allah duk matan nan guda tara duka baki ɗaya ya tsare musu larurorinsu baki ɗaya. Amma yana ba mu shawara cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafificin ku wanda ya fi kulawa da iyalinsa, ni kuma ni na fi ku kulawa da iyalina. Manzo Allah sallama ya haƙura bisa dukkan wannan abubuwa. Ga kiyamul laili, wannan abubuwan da a yi su da rana, kuma cikin dare a kwana ana sallah. Har ma Allah ya da ya wajabta mai a kiyamul laili din, yana cewa min al-laili fatahajjal bihi nafilatan lak a sai an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda. Amma Allah ya tausaya masa ya ce dahi ma anzalna alayka alqur'ana litashqi, ba mu sabka ma qur'ani amma ne idan ka wahalar da kanka. Manzon Allah ya tashi ya haƙura ya ta sallar cikin dare har ƙafafunsa suka kunkumbura. Shugaban mu Aisha radiyallahu anha take cewa ya Rasulullahi, ka wahalar da kanka, da ko da Allah ya gafarta maka abin da ya gabata ko da ka yi ma da wanda ya jinkiri, in ma kana da laifi Allah ya yi maka. Sai yake ce mata afala akuna abdan shakura, yanzu ba zan ba mai godiya sai in kwanci haka nan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hakurinsa akan ibada, hakurinsa akan nauyin da Allah ya aza masa, hakurinsa in an cuta masa. Ya kamata mu duk wannan abubuwa mu hakura da su. Hutawa, in mutum na son ya huta, to duniya ne ba a zo a yi ta da hutawa. In ma ka ce za ka kwanci kai hutu, to Hausa na cewa hutun jiki ne da kayan sa kai. Da ƙoƙari ka tashi kai aiki, ka haƙura da al'umma, ka haƙura da duniya ne. In baka yi haƙura ma, to lalle ne ko ka haƙura ko ka haƙura dai dole sai amma abin da zai dame ka. Saboda haka mutum ya haƙuri a bisa abubuwan da ke faruwa, ya haƙuri akan ibada Allah, ya yi haƙuri da hutawa, sai in Allah ya kai shi a cikin aljanna sai Allah sai ya huta. Can ne ake samun hutawa. Muna fatan Allah taimake mu da huta kyakkyawa tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu ƙoƙari mu riga aika da irin haƙurinsa, mu yi haƙuri a bisa matsaloli in sun same mu, mu yi haƙuri a bisa iyalinmu, mu yi haƙuri a bisa zamantakewa ta mu ta al'umma, mu yi haƙuri an cuta mana. Hususan wata rana za mu ɗauki irin yadda rashin haƙuri yake ɗan sa abubuwa ƙwarai da gaske. Haƙuri a bisa maƙwabtaka, haƙuri a bisa ƴaƴa, duk dai irin wannan, ko bisa abin hawa ka ji zage-zage na ta fitowa marasa kan gado. Saboda haka mu ɗan riƙa haƙuri, da fatan Allah shi ba mu ladan haƙuri, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ba mu daman koyi da shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wajen ɗabbaka haƙuri irin nasa. Mu san shi lamarinsa sai dai kai koyi, ba da za a kai yadda yake sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah ya taimaka mana, kuma Allah shi ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah sa mu gama lafiya. Allah ya haɗa mu da shugaban mu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih azim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum.
محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى الروح.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryen.